Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na wannan satin. Da fatan kun gyara zama kuma za ku natsu ku miƙo min kunnuwanku a cikin wannan shiri, domin abin da zan fesa bayani akai a cikin wannan shiri abu ne mai ƙarfi. Bayani na ne yau akan yadda ake ƙwace mijin ƙawa. Na san wasu mata sun fara harara na yanzu nan. Idan aka karɓe miki miji, laifinki ne ba laifina ba ne, saboda idan har baki saki ba, babu wanda za ta iya ƙwace miki miji. Mu koma cikin shirin. Yadda ake ƙwace mijin ƙawa, na farko sai kin matsa kusa da kusa da kusa da wannan ƙawar, saboda idan ba kina kusa da ita ba, kamar in ce kullum kina zuwa gidanta, babu yadda za a yi ki samu hanyar da za ki ƙwace mata miji. Amma idan kullum kina zuwa gidanta kuma kina ganin abubuwan da take yi, musamman irin matan nan masu ciwo mazan su fuska. Idan mijinsu ya zo magana da su, su gaya mishi bakar magana, idan ruwa yake so su kunu za su bashi, idan kuma kunu yake so su tuwo za su bashi. To irin wa'annan matan abu ne mai sauƙi a ƙwace musu maza, saboda daman can ba wai suna ma mazan su ladabi da biyayya ba ne, mazan dai suna haƙuri da su ne. So namiji kuma kamar kullum a yanda nake gaya muku, namiji ɗan lallashi ne, namiji sarki ne. Dole sai kina bin shi a hankali, kina gaya mishi magana masu daɗi, kina mishi abubuwan da zai kwantar mishi da hankali. Idan ƙawarki tana ɗaya daga cikin matan nan ne da ba san yadda za su yi su kwantar wa mazan su hankali ba, matan nan ne da ba sa kulawa da mazan su, abu ne mai sauƙi ki ƙwace mata miji. Ai ba abu ba ne mai wahala. Inda zaki mata zara, ki mata fincin kau, ki taka rawar gani wanda ita ba za ta iya ba, sai dai ta ga ana yi ko kuma a bata labarin ana yi ko kuma ta ga ana yi a unguwa. Ɗan kaɗan ne abubuwan da ba ta yi, ke ki dinga masa. Kwalliyar da yake so ba ta yi, ki dinga yi. Idan magana mai daɗi yake so ita bata gaya mishi ba, ke ki gaya mata. Saboda yanzu abin ya riga ya citira mata har a gaban ki kina zaune ke mace, a gaban ki za a iya kwatan miki miji. Saboda idan kika sake, shikenan sai wata ta karɓi ragamar. Namiji mijin mace huɗu ne. Idan yana da keke kaɗai a gida kina ci masa fuska, kina masa wulaƙanci, 'yan mata suna nan sun ɗaura ɗamara ta musamman domin su ga cewa sun karɓa mijinki, sai gani sai hange, sai dai ki ji labari. Idan ba ku riƙe mazajen ku ba, masu karɓa na nan. Kuma ni na ɗaura ɗamara ta musamman domin in tabbatar da cewa waɗanda suke so su yi aure su shiga ɗakunan su kuma su zauna su yi ma mazan su ladabi da biyayya. Ina nan ina shiri na musamman domin ba su shawara. Ba abin da ya dame ni da kina cikin gidan mijinki baki kula da mijinki ba, baki ma mijinki abin da ya kamata ba. Dole zan ba ma wata shawara yadda za ta zo ta lallaba shi, ta nuna mishi soyayya, sannan kuma ta ɗanɗana mishi daɗin rayuwa, ta cire shi daga cikin kuncin da ke sa shi, ta sa shi a cikin farin ciki, nishaɗi, jin daɗi da annashuwa. In baki iya ba, ki matsa, ga masu yi suna nan zuwa. Yanda za ki ƙwace mijin ƙawarki: magana mai daɗi, kwarkwasa, iya kwalliya, iya tafiya. Don iya tafiya ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kwantar ma maza hankali. Ba wai mijinki ya zo ko kuma mijin ƙawarki ki ga ya zo ki ganta tana tafiya tana kamar an koro jaki, tana wani zufa, tana wani nufarfashi. Ina hajiya, mace an santa da iya tako da iya magana. Duk lokacin da zaki buɗe baki, ki tabbatar maganar da za ta fito daga bakin ki magana ce mai sanyi, magana ce mai kwantar da hankali. Ba wai kina cikin mutane, kina cikin maza ko kina cikin gidanki baki da magana sai kunduma ashir, ka ci kaza kaza, kai Allah ya maka ka. Da ke da ɗan tasha ba ku da bambanci. Mace abu ce mai laushi. Saboda haka idan har kika ƙawarki tana ɗaya daga cikin tsarin matan da ba su san darajar mata ba, ba su san kimar mata ba, ba su san mutuncin mata ba, ƙawata ina baki labari, ki karɓi mijinta, ki nuna mata yadda ake zaman rayuwa, sannan kuma ki nuna mishi yadda ake jin daɗin rayuwa. Ki aure shi, ki zauna da shi, kuma ki koyar da ita. Domin idan kika koyar da ita ma lada zaki samu. Kin san wasu matan ba sa kwatanta komai sai sun ga an kawo musu kishiya tana ɗaukar wanka, sai kiga ita ma ta fara ɗaukar wanka. In ta ga kin iya magana, kin iya kwarkwasa hajiya, ga ƙanshi na tashi, sai ta ce ita ma za ta gwada. To saboda haka kin ga idan kika koyar da ita, kin auri mijinta, kin samu lada, kin yi aure, sannan kuma zaki koyar da ita zama wanda ke ma zaki samu lada, ita ma ta samu lada. Yanda ake ƙwace mijin ƙawa abu ne mai sauƙi. Duk wani abu da kika san ba ta yi, ke ki yi shi. In ma da hali ki yi linkin ba linkin. Wannan shine gaskiya, ba gudu ba ja da baya. Idan kina son shi, ki nuna masa soyayya, ki lallaɓa shi, ki nuna masa jin daɗin rayuwa, ki cire shi a kurkuku, ki sa shi a cikin fili inda zai ji daɗi ya wataya.
ya kuma ƙara sanki. Saboda haka yadda ake ƙwace mijin ƙawa abu ne mai sauƙi. Na farko ki iya magana, na biyu ki iya tafiya, na uku kuma ki ringa kulawa da shi 100% yanda ba ta kulawa da shi ke ki kula da shi. Wannan abu ne mai sauƙi. Cikin lokaci kaɗan za ki gigita shi, ki rikirkita shi, ki dagula mishi lissafi. Ba zai taɓa jin daɗin rayuwa ba har sai ya aure ki, ya ga kuna zama na jin daɗi, zaman lumana. Ita kuma ki bata ta ji da halayenta, don idan akwai namiji na gari yanzu dole ne matan da suke so su yi aure su zo su aure su kuma su zauna lafiya, idan dai har yana da matar da ba ta kulawa da shi. Jama'a masu kallon mu, assalamu